Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya, na kasa damuwa in gyara rayuwa.
Hai. Barista. Wato ba a neman nasara hankali kwanci. Wannan likita naka ya wahalar da mu. Kwana muka yi fa kana gani a zaune. Duk bayan awa ɗaya sai mun je mun bincika halin da bawan Allah ne yake ciki. Domin da ba mu yi hakan ba, ba mu da yaƙinin za mu iya waye gari tare da shi a gidan nan.
Wallahi ai kai da sauƙi ma. Ni kurin tsaban ba kaina sai sarawa yake. Ni bacci ba wallahi.
To ai ni ba magana kai ba. Duk jikina gaba ɗaya a mace yake. In ban da gajiya da tsabar bacci babu komai a idanuna. Kai! Dadi ya lafiya?
Ina fa lafiya daɗi, mutumin nan fa ya gudu fa.
Ya gudu. Waye? Ya gudu?
Ya gudu.
Ta ina ya gudu?
Alhaki. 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 Alhaki.
Yanzu me abin yi? Don ƙara mu san yadda za mu gudu cikin minti 5 ko ƙasa da haka.
A'a, ba gudu ya kamata mu ba. Ai za mu iya yin gamo a hanya. Tsaya mu nutsu tukun.
Nutsuwa? A wannan yanayin?
Alhaji, abin da za yi ka zauna. Zan zagaya in ta yi daɗi. Na yi imanin cewa bai fita daga rukunin gidajen.
In zauna?
Ka zauna Alhaji, ina zuwa.
In zauna? Ina wannan yanayin zaka ce in zauna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi. Shit.
Ah, yaya?
Wallahi barista, na duba ko ina a cikin kwatas ɗin nan amma ban gan shi ba.
Ka duba ko ina?
Babu inda ban duba ba, ban gan shi ba.
Kai, dole ma yana cikin kwatas ɗin nan.
Kake gani barista?
Dole ma yana ciki. Mu je can mu.
To, mu je.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce, shi kuntata ce.
Alhaki na sa a zauce, wasu sun fusace ko ɗaukaka ce. Shi hakin wani in ka ƙwace ko ka sace daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar ka ba.
To, wannan sun bar ƙofar a buɗe ko dai? To, ko ba sa nan ne wannan kai? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, barista. Barista. To, barista. Ikon Allah. To wai, kai. Salamu alaikum. Barista. Salamu alaikum. Barista. Ikon Allah. To, Allah. To, abin da nake zargi ya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am Alhaji.
Yanzu menene abin yi, me mafita?
Mafita Alhaji, kawai shawara ta shine ka miƙa kanka hannun mutanen nan.
Suwa?
Ka miƙa kanka hannun hukuma, wallahi shine amsa.
In miƙa kaina? Wace irin barista, wace irin magana kake kamar ba kai ba ne ba?
Ai duk lissafi na da taurin kaina da kullewar kaina ka same ni da cewa ina garkuwa da ɗan adam, to ya kamata ku kasancewa idan kiɗa ya canja rawa dole canja za ta. Yanda dai na faɗa ɗin nan haka ya kamata Alhaji.
Muƙaddara ma, alal muƙaddar, mu ɗauka ni na je na miƙa kaina wajen hukuma, bayan nan me zai faru?
Babu fa wani abu da zai faru, hakan kawai da na faɗa ɗin shine.
Gaskiya daɗi, ni fa ina da shawara. Bai kamata a ce ka ɗauki kanka ka miƙa wa jami'an tsaro ba.
Kai, ka san me kake faɗi? Babanka fa ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne mai daraja da kima a idon mutane. Kuma ya kake tunani cewa zai ringa ɓoye-ɓoye har tsawon lokaci irin wannan? Irin wannan rayuwa kake so ya ci gaba da shi? To ina mai tabbatar ma da cewa shari'a saɓanin hankali ne. Idan suka kama shi ba shi ya kai kansa ba, to billahi azima abin zai zama worst. Saboda haka shawarar da nake bayarwa ita ce, ƙauna ce ta sa nake ba da wannan shawara. Kuma the only answer.
Barista, barista, kawai dai ka ce min duk shirye-shiryen da kake kawai baka shirya wani abin kirki ba. Haba barista, in ka san baka shirya ba bai kamata ka bari in dawo garin nan ba.
Kan dai ita ce amsa Alhaji. Ita ce amsa.
Yanzu ni Alhaji Sada, in ɗau kaina in miƙa hannun hukuma. Barista, dan aka haɗa baki da kai aka ci amana ta, Allah ba zai baka.
To ai Alhaji, to ai Alhaji, da baka son ka faɗa hannun hukuma da baka cuci al'umma ba.
Allah, Allah, wannan jarabta da na faɗa ta cikin wannan rayuwa, Allah kar ka ƙara maimaita min ita. La haula wala quwwata illa billah.
To ka dai daina cuta in kana so ka faɗa haka. Ka daina zalunta ɗan adam, cin haƙƙi ba alhaki zai ci gaba da bin ka ne.
Wayyo Allah. Ina zaka shiga kuma? Ina zaka shiga? Ina zaka shiga? Ina zaka shiga?
Kai, to, kaga ni fa har yanzu gabana faɗuwa yake yi.
To, kar ka damu, ba abin da zai faru insha Allah. Amma fa gaskiya sai ka canza takunka. Yauwa. Saboda har ga Allah dukkaninmu muna ba da gidajen nan.
Amma dukkaninmu ba wanda ya fi kowa bayarwa bisa ba a bisa ƙa'ida ba irin ka. Yauwa, saboda haka ka bi a hankali.
Wanda na baiwa gidan nan, kowa fa ya san shi. Lauya fa na baiwa gidan nan, kai ma ka san shi, ba mutumin banza ba ne.
To, yau ka fara, na banzan ma baka basu? Muna fa duk fa abin da kake mun sani, na banzan ma basu kake. Saboda haka dole mu faɗi gaskiya, wallahi kar muke kallon ka.
Ok, to kaga yanzu na gane ta inda ka biyo, na ɗauke ka a matsayin ɗan uwa, ashe kai ma nema kake ka yaƙe ni. To tunda abin ya zama da munafurci ba ƙaunata kuke ba, to kowa ya hanyarsa, kar ka ƙara nuna ma ni ka sani, kai hanyar ka ne tawa. Kaga tafiyata, ba na harka da munafiki. Ashe daman munafikinka taburmarka? Allah ya sauke.
Ikon Allah. Kai yanzu ba za a taɓa gaya ma gaskiya ba a rayuwarka kenan? To Allah ya sauƙe, Allah ya rufa asiri, ka je duniya ce.
Ranka ya daɗe, nan ne, nan ne, nan ne. Ga wurin nan, nan ne, nan ne, nan ne, nan ne. Ranka ya daɗe, nan gidan ne, a nan aka ci min zarafi, ranka ya daɗe. A nan aka ci min zarafi, a nan aka wulaƙanta ni.
Ranka daɗe, wallahi babu wa'anda muke saukarwa a gidan nan. Iya alƙalai su suke sauka a gidan nan, wallahi ranka daɗe.
Ƙarya kake yi wallahi, a nan gidan aka kidnapping ɗina, aka ɗaure min hannu, ranka ya daɗe.
Ranka daɗe.
Kace mana ana abin ya faru.
Wai me ya faru a nan ɗin?
Baka ji abin da ya ce ba ne? Yana magana yanki na fi nasa na gidan kuma ka sani.
Ranka daɗe, kidnapping fa ya ce yanzu wannan yayi kama da wanda za a yi kidnapping ɗinsa, ranka daɗe. Ai babu hankali a cikin magana.
Dalla maza, ni za kalla ranka ya daɗe, likita ne ni fa.
Likita kuma?
Likita ne ni.
Likita? Ka ji fa? Da kamar wannan ne ma suke mu bata lokacin mu a banza a nan gurin. Kun san ma saboda haka ne kuka ba wannan magana? Wannan magana banza ce ma duk gaba ɗaya ma shi magana. Wannan ba magana ji ba ce.
Yanzu wannan ni yake kalla ya ce wai ban da hankali, to bari nuna man ni mara hankali.
Wannan ba magana ji ba ce.
To ba wallahi sai na nuna man ni mara hankali ne.
Ranka daɗe, da gaskiya ke ba.
Wallahi ni mara hankali ne, ba na nuna man ni mara hankali ba ne.
Ya tabbata, ta tabbata. Wallahi ta tabbata.
Amma ya
Hey, makiya kun ki Allah ya so. An ki Allah ya so, an so a gamma a rana. Yanda aka ki kuma Allah ya so, makiya yaranku. Allah ya fito da mu. An so a samu a wahala, Allah bai nufa ba.
Wai kai da kake wannan maganar, wai kai me yake damun ka ne a rayuwarka? Me ya kuda bare mu romansa? A ɗaura kashi ko a ɓata igiya? Me kake da shi da za a maka hasada? Kana magana hasada, masu arziki ake wa hasada ba kai matsiyaci ba. Me kake da shi?
Ƙarya kuke yi, matsiyata, me gare ku, mutanen da har yanzu kwayan wa cikinku ba ku iya riƙewa ba, ku fi ƙarfinta ba, matsiyatan banza, matsiyatan wofi.
Kaddara ma dai ba mu iya riƙe cikin namu ba, amma baka taɓa ganin mu a ƙofar gidan wani muna maula ba.
To,
Ai maula a wannan lokacin, ai abar alfahari ce, domin in baka san ma wa'anda za ka je kai wa maula sun san ka ba, ta yaya za ka yi musu? Babu wa'anda kuka sani kuke min hasada sai matsiyata ‘yan uwanku wanda su ma ba su kashe yin wa cikinku ba, bare su taimake ku, aiki banza.
zan fa yi maganin yaron nan.
Dan Allah ƙyale mutum, dan Allah kai ka
Kaga, ka banni da mutumin nan, ba shi da mutunci. Wallahi gani ana ɗaga mai ƙafa. Maganin shege karan maguzawa, ka banni da shi ya gani in zai ci riba.
kawai ka ƙyale shi ya ɓata lokacinsa.
Shikenan.
Alhaki na kama mai shi, ƙanƙani ne ko matashi.
Barista, na Allah ka yi haƙuri, kada ka ga kamar na raina aikinka. Amma anya kuwa shawarar da daɗi ya yanke ta miƙa kansa ba kuskure ba ne?
Duk da ni na san daɗi ba da ilimi kai maganan nan ba, domin na san ba ɓangaren ka ba ne. Amma me yasa kai wannan tunanin?
Na gani yadda magana ta zagaye shafukan sada zumunta fiye da da lokacin da aka wallafa ana neman sa.
Wannan ai ba laifi ba ne, Malam Daɗi, ai nasara ce. Duk mutumin da ya miƙa kansa, wannan it clearly shows cewa shi ba mai laifi ba ne, shi ne dalilin da ya sa ya miƙa kansa. Ai mai laifi shi gudu yake, ba zai kawo kansa ba kuma baya so a kama shi. Ka gane bambanci?
To amma barista, me bambancin wanda ya aikata laifi da wanda ake zargin ya aikata laifin?
Shi wanda ya aikata laifi shi ne wanda ake da hujja a kansa, wanda ƙarfinsa ya kai ana da hujjoji a kansa wanda ba zai iya musantawa ba. Wanda ake zargi da aikata laifi shi ne wanda ake jira a ji daga gare shi, ya kawo hujjoji ko kuma ya musanta. Idan ya amsa laifinsa, baya buƙatar a kawo hujjoji wanda zai sa a nailing nashi. So idan ya musanta kuma, za a buƙaci hujjoji daga gare shi wanda zai kare kansa. Kaga kenan ta zama word ɗinsa against tasu. I hope you understand.
Na fahimce ka sosai, barista. Amma mu yanzu wane hujjoji gare mu wanda za mu riƙe wanda za su iya baiwa Abba kariya?
Daddy, abin da nake so da kai, wannan ba field ɗinka ba ne. Kai dai abin da muke buƙata daga gurinka addu'a. Kai mana addu'a kawai.
Shikenan, barista.
Wannan field ɗinmu ne.
Ba damuwa.
Gare mu kar ta zama damuwa, mu kula da rayuwa. Gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya. Na kasa damuwa.
Yau barka da
gyara rayuwa. Ga lokaci ya kure.
Kai, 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 kai. Wannan ai shine wanda ake nema. To, barista ya ci miliyan 10.
Zan yi a duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barista.
Na gajiya. DPO yana ciki?
DPO yana ciki.
Ok. Mu je ka kai mu gurin shi. Je ka nuna min shi.
Kai, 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 kai. Abokina, ka gane Alhaji Sadan nan da ake nema ruwa a jallo?
Na gane shi mana, ba wanda aka buga a jarida ana neman sa wanted ba.
To, yana cikin gidan nan.
Kai, wa ya kamo shi?
Ba kamo shi aka yi ba, da kansa ya zo da shi da barista.
Kai, ina ma ni ne na samu kuɗin nan.
Yallaɓai, client ɗina shine ya kawo kanshi da kanshi, ba kamo shi akai ba.
Ranka ya daɗe. Tunda dai ta gagara a samu wanda zai kamo ni don ya ci wannan naira miliyan 10 da kuka sa. Ina ganin me zai hana ni ku damƙa min ita a hannuna. In ji ta dumus a hannuna. Kaga kuma kun huta tunda babu wanda ya kamo ni. Ni fa ni na kawo kaina da kaina.
Kimanin mutane 100 ko fiye da haka suna neman kuɗi sama da naira biliyan 1 a wajenka, wadda suka saka kuɗi da sunan hannun jari a kamfanin Sada Investments. Shin ina kuɗin suke?
Ban san wannan maganar ba, kuma ban sani ba fa.
Ka ce me?
Na ce ban sani ba. Ranka ya daɗe, ka gan nan da kake gani na? Ban jima da dawowa daga umara ba. Na je umara, na yi ibada, na nemi yardar mahaliccina kuma na samu. Kar ka so ka ga yadda na sauka ƙasan nan cikin farin ciki da annashuwa. Amma babban abin ciwo da takaici, kamar ni ina sa ƙafata a ƙasar nan sai na riski mummunan zance. Wai ni ake zargi da wasu abubuwa, har ma ku kun kakkafa hotuna na akan ƙage da sharri da aka yi mini.
Yanzu Alhaji Sada, kana nufin duka wannan mutanen ƙarya suke maka?
Ƙwarai kuwa. Domin ni kaina wasu maganganun, ranka ya daɗe, yanzu ma nake jin su a bakinka.
Ka ƙaryata karɓar waɗannan kuɗaɗen, amma ka yarda Sada Investment kamfaninka ne?
Kamfani na ne sosai ma kuwa, kuma ni ne mamallakinsa.
Alhaji, kada mu ɓata kanmu lokaci, tun da ka kawo kanka da kanka, ba kama ka aka yi ba. Da za ka sauƙaƙa wa kanka wahala, ka amsa laifinka ya fi mana sauƙi.
Haba yallaɓai, haba yallaɓai. Da tarin shekarun da suke kaina, ta yaya ma zan ansa laifin da ban san na aikata shi ba? Wannan batu fa da ake ban fa san hawa ba, ban san sauka ba. Ai in ansa wannan maganganun da ake, ranka daɗe, tamkar in ɗau wuƙa ne in bugawa cikina.
Bayan ka amsa kamfaninka ne?
Ƙwarai kuwa.
Kuma mutanen nan sun kawo shaida akan sun saka kuɗi a wannan account na bankin? To me za ka ce akan wannan?
Yallaɓai, zan so mu girmama doka, kada mu yi mata hawan ƙawara. Dokar ƙasa ba ta ba da dama a tirsasa mutumin da ake tuhuma lalle lalle a ce sai ya amsa laifi. Kuma na imanin cewa kai ma ka san haka.
Haka ne barista. Duk da idan ka kalli tambayoyin da na yi masa, babu inda za ka iya nunawa na tirsasa mashi akan ya amsa wani laifin da bai aikata ba.
Ranka ya daɗe, akwai wasu tambayoyin da kuke buƙata za ku yi min ko shi kenan?
Allah ba zai bar mu ba, ba zai taimaki rayuwar mu ba. Allah ba zai so mu ba, kuma Allah ba zai ji mu ba. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,